Ya Allah, gare ka muka dogara, ba kuma mai yi mana in ba kai ba. Allah ka yi mana, ya Allah ka yi mana. Kullum ba za mu bar wannan addu'a ba. Duk wanda yake da hannu akan rikicewar ƙasar nan, Allah bai halicci ƙasar nan dan a rikita ta ba. Wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha, Allah ya ce kada ku yi barna a cikin ƙasa bayan gyaruwarta. To duk wanda yake da hannu cikin rikita mana ƙasar nan, ya sabbaba mana kashe-kashe, yana taimakawa masu kashe-kashen nan a ƙauyukanmu da birane da masallatai da coci-coci da ina ne, da mata da maza da waye, yana da hannu. Ya Allah, kafi mu sani, yana da yanda zai yi ya daƙile al'amarin nan, bai daƙile ba. Ya Allah, ka daƙile mai rayuwarsa ga baki ɗayanta. Kuma abin da yake nema na ya ci zaɓe, Allah kar ka bashi. Allah ka ruguza su, Allah ka karya su, Allah ka hana su. Mu ba mu san wanda ya fi alkhairi ba, Allah shi ya fi mu sani. Duk haukan nan da ake, wata ilma ba a sani ba, shugaban ƙasa ma bai riga bayyana ba. Al'amarin Allah ne. So mu ba wai muna yi ne saboda wane, a muna yi ne don ƙasa ta gyaru, addini, saboda in ƙasa ba ta gyaru ba, musuluncin ma ai sai a daƙile mana shi. Yanzu wa'azukan da ake samu ana fita alkhairi, yaushe rabon mu da jin an fita wa'azi? Ga sunan dai wayannan tsofaffin. Ƙauyuka ma ake fita, ƙauyuka mutane an fara fahimta addini, an fara gane gaskiya. Ba ma magana wa'azi local government ba, magana state ba, magana na ƙasa ɗin ba. Duk in ka ji wannan ƙarfin hali ne waɗanda ake kutsawa, ana kutsawa, ana sai 'yan tsiraru da sauransu. Saboda me? An sabbaba rashin zaman lafiya da fitina, kuma da gangan. Za ta ƙare kanka in Allah ya yarda. Ko sun yi shugabannin su Allah ya ɗora wa yi. Ko na mu iyaka mu yi magana ne. Wani ya ce mun ba shi haushi, wani ya ce ya ji daɗi, wani ya ce ba matsalan mu bace wannan, gaskiya ce muke gaya wa juna. Idan ba mu yi ba, billahi allazi la ilaha illa huwa, idan Allah ya tashi yi, in Allah ya tashi yin nashi, shi haɗawa yake gaba ɗaya. Fadamdama alaihim rabbuhum bi dhanbihim. Mu gyara kafin lokacin. Ran ɗan adam, ɗan adam ko musulmi ko kirista, ai ba bawanka ba ne, ai bawan Allah ne, ai Allah ne ya yi shi. Dan me yasa zaka kashe shi? Kuma dan biyan buƙatar wani ƙaton banza. Kuma ana da yadda za a magance abin nan a ƙi, sannan ku yi tunanin ku kuma Allah ba zai maganin ku ba? Allah zai samu ku ido haka nan? Wa ya taɓa tunani manzo Allah zai auri Zainab radiyallahu anha? Wa ya taɓa tunani? Annabi ya tafi ya nema wa Zaidu aurenta, kuma yar uwar shi ta jini, kuma ba Quraishiya. Ya nema wa Zaidu wanda ya saya bawa, ya yanta shi, ya musuluntar da shi, ya yi mai kaza, ya ce to bari zan je in nema maka aure. A lokacin da yake tafiya yana nema wa Zaidu auren nan, jama'a, a zuciyar shi ya taɓa riya cewar Zaidu zai saki wannan mata, shi kuma zai aure ta? To komin rayuwa haka yake tafiya. Yanzu cikin mu na wurin Allah kaɗai san waye attajiri, Allah kaɗai ya san waye kaza, Allah kaɗai ya san wane ne shugaba, Allah kaɗai ya san waye babban malami, Allah kaɗai ya san wane. Allah shi kaɗai ya bar wa kansa sani. Shi ya sanya duk musulmi ɗan adam, kar ka rena kanka, kada ka wulaƙanta kanka. Ko da wani bai girmama ka ba, ka yi tunani wanda yake da alhaki na girmama bayi ya girmama ka.